قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Eh?
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Ci gaba.
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء ولم يكن له شريك في الملك وكبره تكبيرا.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.
Na'am. Yayi. Bar fa kace. Bar. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1443, wanda ya daidai da 3 ga watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2022. A irin wannan lokaci mun ka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani. Sai dai kun san na faɗa muku mun dakantar da dukkan karance-karancenmu ko? Sai an fito da martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fili ga waɗanda abin ya shige maduhu. To shekaran jiya na fara aika saƙo na wasiƙa, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga ƙungiyar Kiristocin Najeriya ko? Saboda sun nuna ba su san matsayin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama a wurin mu musulmi. Sun ɗauka yadda sun ka ɗauki addinin su wasa da kaɗe-kaɗe, to mu ma musulmi haka mun ka ɗauki namu. To kaga dole a rubuta musu wasiƙa, a bayyana musu irin matsayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu a wurinmu. Don hakan ga in sun san da matsayar, to duk mai son ya zauna lafiya da mu, to dole kuma ya kama bakinsa daga aibanta duk faɗin duk wani abu wanda yake aibi ne ga wannan annabin. In kuma ka yi izgili, ka sake baki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. Magana ce wadda za mu ci gaba da maimaita ta matuƙar numfashinmu na fitowa. In dai ka kuskura ka sake baki game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma cikinmu, to wallahi sai dai uwarka ta haifi wani. To kaga mun fara aika saƙon tun shekaran jiya ko? To ba mu isuwa ba, bai ida takardar ba, lokaci ya ƙare muna. To za mu ci gaba da inda mun ka tsaya. Martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ta zo cikin littafin Allah mai girma, Alƙur'ani. Duk dai wanda an musulmi ya yi imani da Ƙur'ani, to ayoyin Ƙur'ani ne nake karantawa. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aje matsayin manzon Allah, kuma irin umarnin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu mu bayansa mu riƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekaran jiya na faɗa muku umarni na farko da Allah ya yi mana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mu yi imani da shi. Na kawo ayoyi da ke wajabtar da imani da manzon Allah ko? To, abu na biyu shine mu yi mishi da'a. Da'a ita ce biyayya. Dole ne, ba wai son ranmu ba ne mu musulmi, dole ne Allah tabaraka wa ta'ala ya tilasta mana ala tilas in dai muna son mu haɗu da Allah lafiya. In muna son mu samu sakamako mai kyawu wurin Allah, in muna son mu tsira daga azabar Allah, in muna fata samun rahamar Allah, to wajibinmu ne mu yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan da'a ga manzon Allah sai me kuma? Kuma Allah ya umarce mu girmama shi. Mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lituwaqiruhu, ba mun karanto ba shekaran jiya cikin wasu ayoyi. Allah ya bi mana umarni bayan mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu yi mai biyayya, sannan kuma mu girmama shi. To yanzu mutumin da Allah tabaraka wa ta'ala ya umarce mu bayan cewa mu girmama, kace gaba gare mu zaka zuwa cikin garin mu bisa ga kunnuwan mu bisa ga idanun mu ka gunduma mai zagi, kuma ka ce ka kwana lafiya. In ka kwana lafiya, me amfani haihuwar da an kai muna? Haihuwar ba ta yi amfani ba. Don haka wallahi sai mun kashe ka. Ba majalisar ɗinkin duniya ba ko majalisar ɗinkin lahira ake faɗa ma a kai musu wannan takardar. Wannan takardar a kai ta har majalisar ɗinkin lahira. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda ya izgilin zagin manzo Allah sai mun kashe shi.
In dai cikin mu ya zagai ko muna da shaida, wallahi sai mun kashe shi. Magana guda. Wani malami da wani basaraken gargajiya da wani ɗan siyasa, wannan maganganun banza ne suka yi. Za mu zo ta kansu su ma, ai ba wai manta mun kai da su. Duk maganar da kun ka ji wani na yi, wallahi ƙarya ce ya kai muku. Wallahi bayan kunnen mu zuwa gaba ma bai isa ya yi ta ba. Ai bayan mun gama da ku Kiristoci, za mu koma gare su. Wayanda ake zagin manzon Allah zo suna faɗin wasu maganganun banza, suna magana murjugu. Za mu dawo, za mu shishita yar zuwa gare su. Ba mantawa mun kai da su ba. Don haka kakku damu da duk wata magana da wani lalataccen malami ke yi na addini, ko wani lalataccen basarake, ko wani lalataccen ɗan siyasa. Mu a wurin mu waɗannan lalatattu ne, Allah ya maishe su baya. Duk wanda an ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ji ciwo ba, har ya zo kariyar wanda ya zagi. Shi yanzu ba wanda ya yi zagi adda laifi ba, wanda ya ɗau mataki adda laifi a wuri nai. Wallahi al'azim, ku ji ta ga baki na, ya lalace. Ba musulmin kirki ba ne. Amma duk musulmin kirki kam, shi abin da affata ta in an ka tashi ɗaukan mataki aka wanda ya zagi manzon Allah, addu'a ya kai Allah ya sa ya sa hannu nai, shi ma a yi tare da shi. To in ma bai samu sa wasu sun ɗauke mai wannan jihadin, sai an yi jihadin ba da shi ba, to abin da zai biyowa ba ya sa musu albarka waɗanda sun kai. Amma ba ya zo yana zargin su ba, har da zagi, har da waɗin miyagun maganganu, wai dabbanci ne. Yanzu zagin manzo, wadda ta zagi manzo Allah ba ita addabba ba, waɗanda ɗaukan musu mataki su addabbobi. Ashe ko wallahi dabbobi za su yi yawa. Kuma baka san dabbobi muke ba sai ka zaga. In ka haihu ga uwarka kai zaga, ka tabbatar da lalle dabbobi, kuma ko dabbobi na daji, na dawa, in dai akan manzon Allah ne, duk abin za a cewa a ce. Amma sai mun kashe duk wanda ya zagi manzon Allah, sai mun kashe shi. Kun magana kai ma hukuma, wannan ra'ayin wasu ne, mu ba ra'ayin mu kenan ba. In ga hukumar aje a kai mata, in babu ku ɗauki mataki ga hannunku. Zan kawo muku daluluwa na ɗaukan mataki ga hannu. Muna da daluluwa waɗanda kuma duk wanda a duniya bai iya gusar da su. Za mu kawo su insha Allah ta'ala. To Allah ya shirya da mu. Don haka ya ku baya, ya ku Kiristoci, dama takarda an yi adiresin ɗinta zuwa gare su ko? Musamman ƙungiyar CAN. To sannan an yi kwafin wannan takarda zuwa ga gwamnatin tarayyar Najeriya. Sannan an yi kwafi zuwa ga jami'an tsaron Najeriya. Sannan an yi kwafi zuwa ga gwamnonin Arewa, don su ma mun ga kansu na rawa. Za mu gyara musu zama. Gwamnonin Arewa an yi kwafi zuwa gare su. In ba ku san matsayin manzon Allah gare mu ba, ku ji ta ga bakin mu, ba wai magana ɓoyo ba ce. It's uncompromising. Mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama red line ne. Ba wai ku kare wasu ba, ko ku kun haƙe tara za ku abin da an kai ma wannan za a yi muku. Babu wani duniya da adda daraja ya taɓa manzon Allah ce a shi wannan a ƙyale shi, daraja ta kai. Wallahi ba haka ba. Amma in kana son ha gano ba haka ba, zaga ka gani daraja ka ta kai ko ba ta kai ba. Don haka an yi kwafin wannan takarda ga gwamnonin Arewa. Sannan an yi kwafin wannan takarda ga majalisar sarkin musulmi ko? Sannan an yi kwafin wannan takarda ga wasu malamai na musulunci waɗanda na lalace, suna zuwa suna wawaye, suna magana murjugu. An yi musu kwafi. Me hikimar yi musu kwafi? For their information. Copy to wane, copy to wane, copy to wane. This is for your information and noting. For your information. Ga matsayar Qur'ani game da manzon Allah sallallahu alaihi, ga umarnin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu cikin littafin mai tsarki Alqur'ani game da manzon Allah. Don haka in ba ku sani ba ku sani, wanda ya koma yi da gangan yayi, shi kuma wanda ya da gangan muna da dalilin mu ma mai ganganci. Faman i'tada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum. Duk wanda ya muku ta'addanci, Allah ya ce kuma ku yi mai irin wanda ya yi muku. Na kawo muku maganar malamin musulunci Sheikh Jafar Adam ko? Allah shi mishi rahama. Yace tsololuwar ta'addanci zagin manzon Allah sallallahu alaihi, ba ta'addancin da aka gaba gare shi. Don haka duk wanda kun ka ji ya buɗe baki ya zagi manzon Allah, to ya kai tsololuwa na ta'addanci.
To Allah ya ce wanda ya mana ta'addanci mu ma mu yi mai. Ya yi mana ta'addanci na ƙarshe, mu ma za mu yi mai ta'addanci na ƙarshe. Menene ta'addanci na ƙarshe? Za mu raba shi da rayuwarsa. Ko ɗanwa ko kowa a uba ne ko ƙasar ga sai mun kashe shi. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shiryar da mu. To ci gaba dai da takaddanmu, tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nur ya ce qul atiullaha wa atiur rasula fa in tawallaw.
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Na'am.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Na'am.
وإن تطيعوه تهتدوا.
Na'am.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah tabaraka wa ta'ala cikin suratul Nur yake cewa qul, ka ce musu ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, atiullaha wa atiur rasul, ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Don haka wa umurce mu wa manzon Allah da'a? Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu yi ko ba za mu yi ba? Za mu yi wujuban. Ku yi da'a ga Allah kuma ku yi da'a ga manzon Allah. Allah ka shaida mun yi ma da'a, muna nan muna yin da'a ga manzonka, kuma muna addu'a gare ka Allah don rahamarka Allah ka kashe mu muna masu da'a gare ka da kuma manzonka. Kada mu ja da baya ga wannan da'ar ya Allah. Sai Allah ya ce fa in tawallu, in sun juya baya sun ƙi yin da'a ga Allah da manzon Allah kamar yadda an ka nema gare su ko, to fa inna ma alaihi ma humila. To abin sani kawai abin da yake akan manzon Allah shine abin da an ka dora mishi. Me an ka dora ma manzon Allah? Wa ma alar rasul illa al balagul mubin. Ba abin da an ka dora manzon Allah illa ya da sako. Manzon Allah ya idar ko bai idar ba? Waye shaidar manzon Allah cewa manzon Allah ya ida sako? Mu ne shaidar manzon Allah. Dukkan munan shaida muke cewa manzon Allah ya ida sako. Don ga Qur'ani ga hannun mu, zo muna da shi. Alqur'ani, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duniya da lahira muna da alkhairin da ya wuce Qur'ani. Akwai wani abu da wani zai yi mana wanda ya kai ga alqur'anin alkhairin da a cikin Qur'ani? Shine an ka samu wani jaki, wani dabba jaki, Allah ya tsine mishi albarka. Wai shi ana kira na Isaac, shi baka tafe ne kafin ran nan ne na arewa. Yayi surutan banza. Ina surutan nan da an ka ce Babacin Lawal, nace ba Babacir ba ne. Isaac, wani Isaac yayi shi wani zakka dan iska shege ɗebabben albarka. Allah ya tsine ma Isaac albarka. Uwar da ta haifi Isaac ita ma Allah ya tsine mata albarka. Uban da ya zana ma Isaac suna shi ma Allah ya tsine mishi albarka. Duka Allah ya tsine musu albarka. Wai Isaac ya buɗe baki ya ce wai mu musulmi ba mu da wata magana illa addini, addini, addini. Kaga ya nuna kenan shi addini bakin ciki yake da addini. Ba su da wata magana illa ta Annabi Muhammadu, illa Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu da bai yi musu komi ga rayuwa, wai bai yi mana komi ga rayuwar mu ba. Gaskiya ne Annabi Muhammadu ba wani abu da ya yi mana ga rayuwar mu. Allah ya tsine ma Isaac albarka. Allah ya tsine mishi albarka. Allah ya tsine ma Isaac albarka. Allah ya kawo Isaac Sakkwato mai hukunci. In ya haihu ga uwa ta ya zo Sakkwato. In ya haifu ga uwa ta, Isaac, in ka haihu ga uwarka ka zo Sakkwato. Muna gayyata ka ka zo Sakkwato. Ka gani manzon Allah ya tsina na mana wani abu ko bai tsina na ba? To ka gani. Kaga ya nuna ba sani ba, jahilai ne. Shi yanzu bai san wai manzon Allah abin da ya mana ba. Kaga ashe dole mu tsaya mu bayyana alherin da manzon Allah ya zo mana da shi. To wallahi duniya ba wanda ya zo ma al'umma da alheri kamar manzon Allah. Ya ce shi Kirista ne. Kiristanci addini ne ko ba addini ba ne? Addini. Ashe mai addini yana kushe addini. To ji abije da ya kushe musulmi, ya ce ba su da wata magana illa ta addini. Ashe ya nuna Isaac ba Kirista ba ne, pagan ne. Bai da addini, pagan ne, arnin nan da bai son a ce mai Isaac arne ne, ba Kirista ba ne. Don Kirista yana da addini, don haka dole in ya ga wani mai addini ya mutunta mai addini, ya san darajar addini. Amma shi Isaac ba abin da abbakin ciki ne kamar addini. Ba su da magana illa addini, addini, addini. To mun gode ma Allah da an kai mana wannan shaida. Har makiya sun yi mana shaida mu musulmi ba mu da abin da muka alfahari da shi kamar addini. Mun gode ma Allah akan wannan.
To sai Allah tabaraka wa ta'ala ce fa in tawallau, in sun juya baya daga yin da'a ga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, fa inna ma alayhi ma humila, abin sani kawai shi annabi abin da an ka dora mishi shine akan sa, abin da an ka dora manzon Allah shine i da sako kuma ya idar. Wa alaikum ma humiltum, ku kuma musulmi sauran al'umma abin da an ka dora muku shi da yake akan ku. Mu ko mi an ka dora muna? Saƙon nan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya idar, mu ko mu yi imani da shi, mu karɓe shi, mu ƙarfafe shi, mu taimaka mishi, mu yi aiki da shi. Shi ne abin da Allah ya ɗora muna. Allah ka ba mu yadda annabi ya sauke nashi, mu ma Allah ka ba mu ikon sauke namu. Sai Allah ya ce wa in tudi'uhu, in kun yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tudu kun shirya. To ina Isaac, saurara ka jiya ya kai bakin kafiri, arne, mushriki, ɗaya babban Allah shi tsine ma Isaac albarka. Allah shi tsine ma Isaac albarka. Isaac mai waɗannan maganganu Allah ya tsine mishi albarka. Mun ci gaba da tsine mai kenan sai tsinuwa ta bi shi. Allah tabaraka wa ta'ala yake shelanta mu musulmi ya ce in tudi'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah kun shirya. Me ma'anar wannan ayat? Allah ya lamunce shiryuwanmu ga biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ku kiristoci, ya ku malaman kiristoci, ya ku ƙungiyar kan, ya ku gwamnatin tarayya, ya ku jami'an tsaron Najeriya, ya ku gwamnonin arewa, ya majalisar sarkin musulmi, ya malamai lalatattu waɗanda annan suna maganganu ba daidai ba. Yanzu ku kalli wannan magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce in tudi'uhu tahtadu, in tudi'u man? In tudi'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tahtadu, in kun bi manzon Allah kun shirya. Ashe kenan in mun kibiyar manzon Allah mi sunan mu? Batattu. To waɗanda mutumin da Allah ya lamunci shiriyar mu ga biyatai, don Allah wannan ƙarami ne a wurin mu? Ya kamata don Allah ko da wargi ka zo ka faɗi wata mummunan magana, balle zagi, ko wadda bata kai zagi ba, in dai tana da muni ka faɗe ta gare shi gaba gare mu. In ka faɗe ta ka nemi a zauna lafiya. Don haka babu zaman lahiya sanda duk ana taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ce mana in tudi'u ta tadu, in kun bi shi, in kun yi da'a gare shi kun shirya. Allah ka ba mu ikon da'a ga manzon Allah kuma ka sanya mu cikin shiryayyu. Sai ya ce wa ma alar rasul, ba abin da yake akan manzo sallallahu alaihi wasallama illa balagul mubin, sai i da sako bayyanan ne. Shine kawai aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a ce manzon Allah ya tsare ka sai ka bi, a'a a'a. In ya isuwa shi laifi ne kawai ya ki isuwa. Kuma dukkan mu shaida muke, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala shaida ne manzon Allah ya isuwa, bai yi ƙasa a gwiwa ba wurin i da sako. Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. To kun ji wannan ko? Don haka mai wannan daraja wanda Allah ya mana umarni mu yi da'a kuma ya lamunce mu shari'ar mu ga biyatai, in mun ka saba mishi mun lalace, mun bace. To wannan kuma yayi ma'ana wani ya zo gaba gare mu ya zage shi, kuma cikin garin mu, cikin garin mu. Yanzu in mutum ya tafi Abia ko Enugu ko Akwa Ibom ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai mu ce Allah ya isa. Kamar in maganganun da Isaac ya, sai dai mu ce Allah ya isa. Amma ka taho cibiyar daular Usmaniya, duk Afirka ta yamma ina ne hedikwatar musulunci? Sakkwato. Saboda mi? Saboda nan kabarin Shehu Dan Fodiyo mujaddadi wanda ya jaddada addini yake. Eh? Ka ce cibiyar daular Usmaniya zaka zuwa ka zagi manzon Allah. La ai wallahi abu guda ya hana muna mutuwa, kashin da an kai wa yariyan nan. Inda an yi rashin sa'a yarinyar nan an ka sulale da ita kamar yadda an kai da wasu, ai da yanzu mun mutu, ai da yanzu bakin ciki ya kashe mu. Sakkwato jikokin mujahiduna, kakanninmu su yi jihadi mu mu lalace, yana yiwuwa mu bar jihadin kakanninmu ya tafi ga banza akan wata arniya ko akan wani arne ko akan wani lalataccen musulmi? Allah ya tsare mu. Don haka mu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda na faɗi ne, zan maimaita kuma zan ci gaba maimaitawa, zan maimaita wannan 1001 times cewa game da manzon Allah, in ka taɓa manzon Allah da ka ci mutuncin manzon Allah, wallahi ba mu ji, ba mu gani, ba mu da hankali, ba mu da lura. Hankalinmu ba zai dawo ba sai mun kashe ka.
Kakka ɗauka muna da hankali, ba mu da hankali. In da ka ɓaci manzon Allah, hankalinmu ya gushe, luranmu ta tafi, tunaninmu ya juye. Abinda kawai zai dawo mana da natsuwanmu, hankalinmu, shine mu kashe ka. In mun ga gangar jikinka ba ta da rai, to wannan hankalinmu zai dawo, sai mu sa taya mu kunna ma wuta. Domin ko gawa ko abin da za a sa cikin kabari ka a samu, sai mun ƙone ka. Kuma yanzu in mun ƙone, ga wata formula, ɗan an ƙone kuma a murmuci gawat, sheƙe ta ga iska. In an ka tambaye ku, ce Bello ya bayyana muku wannan fatawa, ku faɗi. A sheƙe, eh, bayan an kashe a ƙone, bayan an ƙone a mutsursuke, bayan an mutsursuke a sheƙe ta bi iska. In ya so a jiha mu sama kanmu ko mu saukowa ƙasa ko a tsatsaga mu cikin kwalbar turare, duk abin da zai faru yadda bai faru ba. Aya ta gaba duk da cikin suratul Nur, tabaraka wa ta'ala yana cewa innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Na'am.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Na'am.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله.
Na'am.
إن الله غفور رحيم.
Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan ayar da abin da malamai ke kira adatu hasrin, innama. Me ma'anar innama? Abin sani kawai, in bancin wannan babu wani abu. Shine adatu hasrin, tana nuna takaita magana. Innamal mu'minuna, abin sani kawai waɗanda an mu'minai na haƙiƙani. To ku saurara ku jiya. Su wane ne mu'minai na haƙiƙani? Mu'minai na haƙiƙani kawai, Allah ya ce allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda sun kai imani da Allah da manzonsa. Don haka imani da Allah da manzonsa, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin abin da ke mai da mutum mumini na haƙiƙani. Duk wanda bai yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba hanyar da zaka bi ka kira shi mai imani. Ina fatar kun fahimta. Allazina amanu billahi wa rasuli su ne waɗanda sun kai imani da Allah da manzonsa. Wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, kuma in sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wani al'amari na haduwar jama'a, wani al'amari wanda jama'a ke haɗuwa su yi, wanda ake haɗuwa, in sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ala amrin jami'a, akan al'amari na haduwar jama'a, lam yadhhabu, to illa lura ta kamma gudansu, ana tare da manzon Allah wurin wani al'amari na haɗuwar jama'a, wurin aikin gayya. Ina fatar kun fahimta. To mu'minne na haƙiƙani ba su tafiyar su hatta yasta'dhinu, sai sun nemi izinin manzon Allah. To ku diba jama'a, in ana haɗe al'amarin da shari'a ta nemi jama'a su haɗu a yi tare, kamar sallar jam'i, sallar juma'a, sallar idi, sallar roƙon ruwa, da sauran duk abin da ya kamata, duk abin da an ka nemi al'umman musulmi su haɗu a yi tare. To inda duk al'umma sun ka haɗu ana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don lalura ta kama ka, in dai kai muminin kware kake, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ba za ka tafi sai ka nemi izinin manzon Allah. Tafiya wannan baka isa ka tafi ba sai annabi ya ma izini, sai ka nemi izini. Tsakaninku da Allah, wannan ƙaramin mutum ne wurin Allah? To wannan wani ka zuwa ya surfa mazagi kuma ya uwa ce ta ko ba sa shiga ido. Wallahi iyakar ganin da uwarka ta yi ma kenan. Ko an kashe ni, kun nemi wannan alkawarin cewa babu gudu babu ja da baya. Duk wanda ya zagi manzo Allah, ku kashe shi. Sharadi guda lissamu, ku tabbatar da kun sa shaida. A sa shaida. Kawo kashe shi a ce me shaida ku wango dibi wango, a ku sa shaida. Ɗan an sa shaida, ku kashe shi, ku ban mu da sauran aiki.
Ku sa shaida amma ku kashe shi, kar ku bari ya ƙara ba gaba. Ko da jami'an tsaro ku tawa ku ta isku su iskan ma kun kashe kuma kun sa taya. Ana babbakar rago. In kun ka babbake kuma a mutsutsuke gawayin, sannan a sheke ga iska. Duk abin zai faru wanda da ya tambaye ku ce manzo Allah ya zaga. Ku je in yana da shi ma in ya tsaya magana shi ma ku kashe shi. To don an zagi manzo Allah shi ma ya ridda ku kashe shi. An gaya manzo Allah irin ubanka ne. To ko ubanka an ka zaga ba haƙi balle manzon Allah. Manzon Allah ya fi ubanka. Balle ka tsaya cewa don an zagi manzon Allah. To mu tafi. To shine ya ce wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wani al'amari na haduwar jama'a wanda ake haɗuwa a yi tare, lam yadhabu, ba su tafiyar su hatta yasta'dhinu, sai sun nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce innal ladhina yasta'dhinunaka, lalle waɗannan da ke neman izininka, ulaika alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi, su an waɗanda suke sun kai imani da Allah da manzonsa. Sheda daga wurin Allah. Suwa ne? Kamar wani ya tambayi Allah, ya Allah, suwa ne mun ne mu'minnai? Sai Allah ya ce daga cikin mu'minnai na hakika masu imani na gaskiya su ne waɗanda ƴan ana tare da manzon Allah ba su sai su nemi izinin manzon Allah. Tafiya fa baka isa kai ba sai ka nemi izinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai Allah ya ce fa idza sta'adhanuka, to ya rasulullah, in sun nemi izinin ka li ba'd sha'anin, ga wani sha'ani nasu, fa adhal liman shi'ta min, kai izini ga wanda ka so daga cikin su, ba ga kowa ba, sai wanda kake so. Don haka in ka ce annabi ya ce kai zanna, baka da illa ka zauna. Muna tare? Dole ka bar abin nan naka in dai ba wani abu ne ba. In fitsari daga to wallahi ban sai dai in sun haka in yi cikin masallaci. Kaga in fitsari ne sai a bari ka ce kayo. Eh? To sai Allah ya ce fa idza sta'adhanuka li ba'd sha'ani, in sun nemi izininka ga wani sha'ani nasu, fa adhal liman shi'ta minhum. Kaga kun babu dole. Sai Allah ya ce ma annabi kai izini ga wanda kake so da cikin su, wastaghfir lahumullah, kuma ka nema musu gafara Allah. Wuri nawa Allah ya umarci annabi ya neman mana gafara? Annabi ya bi wannan umarnin ko bai bi ba? Ya biya neman mana gafara Allah. Jama'a, duk wanda ya neman ma gafara, akwai musiba kamar zunubi? Babu. Don shi ke iya kai ka wuta, shi ke jawo ma hushin Allah, shi ke jawo ma azabar Allah. Duk wata musiba da kaga dan adam cikin ta nan duniya da gobe kiyama, me ya sababinta? Zunubi. To wanda duk yadda ƙofa ga neman ma gafara Allah ga zunuban nan da ke iya kai ka wuta su jawo ma musiba, wannan ya zo ma da alheri ko bai zo ma da alheri ba? Don haka Isaac manzon Allah da ke neman mana gafara haka bai zo mana da komai ba na rayuwar mu. Kahirin banza, arne na Allah ya tsine maka albarka Isaac. Allah ya tsine ma Isaac albarka. Allah ya tsine ma Isaac albarka. Allah ya kaskanta Isaac. Allah ya kawo shi Sakkwato. Kuma mu gano shi ne Isaac ɗin nan da ya ce manzon Allah bai tsina mana komi ba. Shege. Shege dan uwan Deborah. Kuma wai umarni yake wai duk inda kiristoci suke da rinjaye, wanda duk yake muku arne, blasphemy ne, ku kashe shi, ku yanka shi, ku yi kaza. Amma da an ka bar mu kai sai ya ce kun ba umarni yake. Yanzu in da nace a kashe, umarni ni ba su ko ba umarni ba ne? To sai ya ce kun ba umarni ba ne, wai misali ne yake basuwa. Ka ji dan misalin uwa ka da kai da misali. Wai ba umarni ya ce ku yanka, slaughter them, you kill them, slaughter them, haka yake cewa. Amma ba umarni yake basuwa ba, misali ne yake basuwa da wasu malaman musulunci da annan suna zuga mabiyansu. Suwa yake nufi? Mu yake nufi. Ba wallahi baka san mun zuga su ba sai ka tafi Sakkwato. Allah shi kawo kaddar ta kawo ka Sakkwato, ka tabbatar da mun zuga mabiyanmu. Dan neman dabban banza, dabba. Dabban banza. To kai ka waɗin magana ka yanzu in kana kunna min wuta ga kai, ina cewa ban ce a kashe wanda ya zagi manzon Allah ba. Duk inda an haka ni zan maimaita ta. Shekaran jiya nake karantawa, wata mace wani ya kashe mata ɗa. Ɗanta ya kashe, wata mata wani ya kashe mata ɗa. Ni ban taɓa ganin shari'a da tabban sha'awa ba irin ta.
Mata mace ce mai rauni, wani ya kashe mata ɗa. An ka ɗauka an kai ma hukuma, hukuma gare hukuma cewa in mutum ya zagi manzo Allah mu kai mata. An kai ma hukuma, hukuma ta mai da abincin jiran kare, ku je ku dawo, an ɗage shari'a sai bayan wata guda, an ɗage shari'a sai bayan wata biyu, haka dai ta gano dai hukuma komi ba ta yi mata. Ta dibi irin wahalar ta sha da yaron ga wani ya zo zama guda ya kashe mata shi. Ranar da an ka sa next sitting, ranar da kotu za ta zaunawa, sai ta samu bindiga pistol. Mace ce, ba annabinta an ka taɓa ba, ɗanta an ka taɓa. Da ɗanka da annabinka wahi girma gare ka? To ku tsaya ku ji hukuncin da matan nan ta yi wa kanta. Shekarun da nake karanta shi. Ta samu pistol, ta tafi da pistol kotu. An shiga, ga alƙali, ga shi accused person, ga lauyoyi, da lauyoyinsa da lauyoyin wanda ake ƙara da lauyoyin masu ƙara, ga 'yan kallo. Wallahi ana cikin shari'a matan nan kawai sai ta zaro pistol. Ta daɗe dibi ne ta bayan random random random, sai ta jefar da pistol cikin kotu, ta ce duk abin zai faru ya faru. Yanzu ana bai shaida cikin kotu, gaban alƙali, gaban lauyoyi ta yi. Sannan ta jefa bindiga gaban alƙali, ta ce duk abin zai faru ya daɗe bai faru ba. Ta ɗaukan makanta hukunci. Jama'a, mijjata ta yi wannan hukuncin saboda har zukata da an kai, kuma ga hukuma, ga dukkan Allah ba ta ɗebe mata hakkinta, ta ɗauki doka. To yanzu in ana harzuka mace mai rauni, mace fa mai rauni, mace kuma ɗa ba annabi ba, ɗanta ta yi wannan ƙundun bala, kaka tunanin mu al'ummar musulmi ka zagi manzon Allah kai labari. To me amfanin musuluncin mu? Yanzu da ta yi wannan, ta san za a yi mata hukunci ko bata sani ba? Ta sani, ta yadda duk hukuncin za a yi, amma dai sai ta ɗauki fansa ɗanta da an haka shi. Ina fatar kun fahimta. To haka ya kamata, in ana iya ɗaukar mataki, ana iya ɗaukar doka akan an taɓa ɗanka. In kana iya, mutum na iya ɗaukar doka don an taɓa matarsa. In kana iya ɗaukar doka domin an taɓa mahaifinka, to min babu aula a ɗauki doka ga hannu an taɓa manzon Allah. Don haka waɗanda ke cewa a kai mu hukuma, ku ce mai hankali, mu in an taɓa manzon Allah ba mu da hankali. Mancewa muka yi da wata hukuma, ran nan mu ne hukumar. Sai mun ƙare sannan hankalinmu ya dawo. Sannan wannan ba abin gardama ba, abin ja'in ja bace. Shin wasu suna da ra'ayi akai hukuma ko? To su in sun kama wanda ya zagi manzo Allah sai su kai. Amma mu ku ji ta ga bakin mu, da duk mun haka mu wanda ya zagi manzo Allah muna da shaida mu wallahi kashe shi za mu yi. Kuma in mun haka kashe shi, bangon gaba zai haɗe da na yamma. In an haka ma mu, ko Allah ya sauwaka mun ɗauke maka da kace. Ko ba aikata annan ba, balle ka ce mun ja muku hitina, ko Allah ya sauwaka kakkace mun ɗauke, ba mu so Allah ya sauwaka taka. To sai tabaraka wa ta'ala ya ce wastaghfir lahum, wastaghfir lahum Allah, ka nema musu gafara Allah. Shi yasa kaga kullum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin neman ma al'umma su gafara yake, Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai. Dangane da wannan aya ku jama'a, matsayin manzon Allah ƙarami ne wurin Allah? A ba ƙarami ba ne. Don haka mu ma matsayin nan da Allah ya bashi muna nan riƙe da shi. Wanda duk ya taba mutuncin sai mun kashe shi. Sai Allah ya ce gaba, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Na'am.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Na'am.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Tabaraka wa ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, kada ku sanya kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tsakaninku, ka du'a ba'dukum ba'dan, kamar kiran sashin ku ga sashi. Bello ya bo in ce na'am, kakkuwa manzon Allah irin wannan kira ya wuce nan. Kada ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku kamar irin yadda sashin kuke kiran sashi. Ya Muhammad, ya Ababakarin, ya Umar, ya a darajar manzon Allah ta wuce nan. In jiwa In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Daidai wurin kira ba a yadda ka kira shi da suna ne ba, Muhammad ba a yadda ba, rashin ladabi ne. Ba Muhammad a sunansa ba, in ka ce ya Muhammad ka muna ladabi, za a ladabtar da kai, ba a kashe ka amma za a ladabtar da kai, ka muna ladabi. Ina fatar kun fahimta. Sai dai mi? Sai dai a kira shi da girmamawa. Ubangiji ne fa ya saman mai wannan girman. Me ya same mu da ba za mu girmama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala girmama ba? Allah ya girmama shi. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah tsakaninku kamar irin kiran sashin ku ga sashi. Yadda kuke kiran juna gaya, ya kaiwa ne, yawa ne, to ka ku kira manzon Allah haka nan. In kun ka tashi kira ne, ku kira shi da girmamawa da mutuntawa da ladabi. Shi ya Rasulullah, ya Nabiyallah. Ina fatar kun fahimta. Ka gani, to Allah ne fa ya ce a girmama manzon Allah. Wannan saboda mi? Saboda girmamawa. To wanda Allah ya ce daidai da suna ne kan mu kira shi da shi, sai dai mu saka ya mu girmama. Ka zo ka ce gaba gare mu za ka gunduma mai zagi, wala muku kada kallo za mu kashe ka. Gaban ubanka za mu kashe ka. Gaban 'yan sanda za mu kashe ka, in ya so su zama shaida. Ba ga alƙali na yanzu da lauyoyi an sa su shaida, macen ta sa su shaida, ta kashe mutum gaba gare su. To na mance ban faɗa muku ba, wani hukunci alƙali yayi? Sai ce a kai ta asibitin masu taɓin hankali. Sai alƙali kawai ya kira kotu. Shikenan, a kai ta asibiti. Sai alƙali ya ba da umarnin cewa a kai ta asibiti masu taɓin hankali. Kaga mijja kaddara ma mahaukaciya ce, mijja mata haukat kashe ɗanta da an kai. Don haka tana da uzuri ko bata da? To in an kashe ɗan mutum ya samu uzurin hauka, ina ga mu ka taɓa annabin mu? Ina hankali yake gare mu? Abu ba sai an kai mu asibiti ba mu ka ji ta ga bakin mu da ka taɓa ne ba mu da hankali. Hankalin mu abin da kawai zai mai da mana hankali, mu kashe ka, kuma mu ƙone, kuma mu sheƙi gawat, mu sheƙi gawayin. Kun ji? To Allah ya shiryar da mu. Sai Allah ya ce qad ya'lamullahu alladhina yatasallaluna minkum. Waɗannan yanzu ba an ce in ana tare da manzon Allah ga al'amari na haɗuwar jama'a, kan wanda ya bar wurin, kan wanda ya tafi sai ya nemi izinin manzon Allah ba. To har yanzu ana samun wasu daga cikin munafukai waɗanda ke sulalewa su yi sullar ba a san da su ba su fita. Sai Allah ya ce qad ya'lamullahu alladhina yatasallaluna minkum. Haƙiƙa Allah ya san masu sulale jiki daga cikin ku, liwadhan da ɓoye, sai su laɓa ga wasu, su laɓa bayan wasu, ba a ga su laɓa bayan wasu, sai su fita. Waɗanda ke yin haka na Allah ya san da su. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fali hadaril ladhina yukhalifuna an amri, waɗanda ke saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi saunar an tusibuhum fitnatun, kada fitina ta same su, aw yusibahum azabun alimun, ko wata irin azaba mai zogi, azabar wata kenan ta same su gobe kiyama. Kaga ashe kenan mi Allah ya rufe ayar da shi? Allah ya buɗe da girmama aya da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya ruhe kuma da girmamawa da nuna cewa masu saba manzon Allah ji tsoron kada fitina ta same su. Ashe wannan Allah na nuna mana duk wanda ke saba ma umarnin manzon Allah, kulba daɗe kulba jama, ko da musulmi ne, to fitina sai ta same. Me ce fitina? Kafirci. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Fitina ta fi tsanani daga kisa. Me fitina to a nan wadda an kace tafi kisa tsanani? Kafirci. Ina fatar kun fahimta. Kulba daɗe kulba jima, wanda duk ke saba ma umarnin manzon Allah sai fitina ta same. Yayi sauran kan fitina ta same. Gashi nan mun gani. Ina masu ƙaryan malikiya? In an ka kawo hadisi su ce a Malik bai yi aiki da hadisi ba, don haka hadisin ba aiki da shi. Wai hadisi duk malaman duniya su taru su inganta hadisi, baka isa ka yi aiki da shi sai Malik ya yi aiki. Wane ne Malik? Shekara nawa ana musulunci kafin a haifi Malik? Yau Malik shi zai tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk hadisin da Malik bai buga masa ba shikenan baka aiki da shi. To ka gani da baki sun ka laɓe, sun ka sanya Malik kambu, sun ka laɓa ga Malik. To bana Allah ya tona musu asiri. Ashe ƙarya suke yi, munafukai ne. Dama ba Malik shi sun laɓa a laɓa ga sabara ne kawai a halbi karsana, shi sun laɓa ga Malik ne kawai. Ashe shi ma Malik ɗin ba tare shi suke ba, munafukai ne, makiya manzon Allah ne.
Daga cikin malaman musulunci, kamar yadda zan lissafo muku gobe ko banda gobe insha Allah ta'ala, waɗanda adda ra'ayin duk wanda ya zagi manzo Allah a kashe shi babu tuba, Imam Malik shine kan takarda wanda ake kawowa. To amma ga wani dan annabi Malik wanda ya maida Malik matsayin annabinsa, yau yana ganin wai waɗanda na kashe wanda ta zagi manzon Allah sallallahu wai sun yi hamajiya, sun yi dabbanci. To ya za ka yi da fatawar Malik, fatawar annabinka? Kaga ashe ya nuna ƙarya yake yi kenan ko? Dama ba mabi Malik ba ne, dama ƙiyaya ce da manzon Allah. To bana ta fito ga fili. Yace wai saboda ƙaramin al'amari ku zo kuna kashin mutane. Zagin manzon Allah ƙaramin al'amari. Amin. Zagin manzon Allah sallallahu alaihi shi ne ƙaramin, saboda ƙaramin al'amari ku ta kuna kashin mutane. To a wurin ka kai maki Allah, maki Muhammadu Rasulullahi, kai zagin manzon Allah ƙarama. Mu a wurin mu zagin manzon Allah babba ne, kun ba mu na ce haka nan ba, Allah ya faɗi haka nan, zan kawo ayoyi. Cin mutuncin manzon Allah, cutar da manzon Allah, kowane nau'in cutarwa, zagi cutarwa ne ko ba cutarwa ba ne? To cutar da manzon Allah ko da kowane irin nau'in cutarwa, wannan babban al'amari ne wurin Allah, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu kawo ayoyi. Amma kaga ya ce ƙaramin al'amari, saboda ƙaramin al'amari. Sannan ku ce za ku kare manzon Allah, manzon Allah dan uwanku ne, me kun ka hada da shi? Wato kenan shi mafhumin wannan magana tashi, dan ƙaninsa ya fi mai manzon Allah. Shine mafhumin maganar. Manzon Allah ba dan uwanmu ba ne, don haka ba mu da haƙƙin kariya tai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai wannan in bai zan kafirci ba, faɗa min meye kafirci duniya? Min ja shiga wannan kafircin? Saba ma sunnoni, duk sunnar da ta tausa ya soke ta. Kaga maganar Allah ta cika da shi, falli hadharil ladhina yukhalifuna an amrihi. Waɗanda ke saba ma umarnin manzon Allah su yi saunar an tusibuhum fitnatun, kada fitina, kafirci kenan da shirka da bid'a ta same su. Aw yusibuhum azabun ali, ko azaba mai zogi, azabar wuta ta same su. Azaba mai zogi nan duniya mu kashe ka, gobe kiyama ka shiga wuta. Duk suna cikin azaba mai zogi. To Allah ya shirye shi mu. Hakan ga suratul Ahzab, tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Na'am.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم.
Na'am.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
Allah tabaraka wa ta'ala ya kira masu imani ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, ya ku mutane masallacin nan kun yi imani? To ga sako daga Allah. Allah ka tabbatar muna da imaninmu. Ka raya mu masu imani, ka kashe mu masu imani, ka tayar da mu tare da masu imani. Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku wayanda sun kai imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. In za ku faɗin magana ku faɗi wadda take daidai. Wacce ce an magana daidai? Magana wadda ta yi daidai da shari'a. Yanzu irin maganganun da Bello ya buke yi cewa duk wanda ya zagi manzon Allah a kashe shi, daidai ne ko ya saba ma shari'a? Wallahi ni ga fahimta ta daidai nake. Daidai nake, yana cikin kaulan sadida. Don ba magana ta bace, maganar Allah ce, kuma shi annabin yayi wannan hukuncin. Malaman musulunci sun ka tabbatar. Wa qulu qawlan sadida, ku ji tsoron Allah kuma ku faɗi magana wadda take daidai. In kun yi haka, yuslih lakum a'malakum, Allah zai kyautata muku ayyukanku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti illa wa rasulahu, duk wanda yayi da'a ga Allah da manzonsa, faqad faza, haqiqa ya rabauta, fawzan azima, rabo wanda yake babba. Magana ta kare ko shine mahallin shahidin mu. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima, duk wanda yayi da'a ga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce haqiqa ya rabauta, rabo wanda yake babba. Ashe kenan ba za ka samu rabo ba duniya da lahira sai ka bi manzon Allah. Wannan ƙaramin mutum ne. To wanda an ka ce ba za mu rabauta ba duniya da lahira sai mun bi shi, kacce gaba gare za ku zo ka surfa mai zagi. Ka nemi zaman lafiya da mu? Ke gwamnatin Najeriya, don Allah an nemi zaman lafiya? Jami'an tsaro, don Allah wanda an ka ce, wanda Allah ya lamunce mana ba za mu samu rabo ba duniya da sai mun yi mai da'a. Wani ya ce ya zo gaba gare mu cikin garin mu ya zagai, don Allah ku jami'an tsaro ya nemi zaman lafiya? To in mun kashe shi da mu da shi wata da hankali.
Shiya jiya ai kafin ya zagi lafiya lau muke tare da shi. Duk inda an kai rikici tsakanin musulmi da kiristoci, ko bincika ko ba Sakkwato ba, kiristoci na tadda rikicin. Don su za su faɗin magana mai muni ko ga addinin musulunci ko ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi ko musulmi ba abin da ya ɗauka da muhimmanci kamar addini, don haka bai hankuri. Ba mu hankuri an taɓa addini, ba mu wasa da addini. Ba mu hankuri an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba mu hankuri. Yace wai mu yi hankuri. Mun ƙi hankuri, a taɓa manzon Allah mu yi hankuri. Wannan ba hankuri ba ne, lalaci ne. Lalacewa ne. To mu Allah bai lalata mu da ya lalata ka ba. To sai Allah ya ce wa man yuti illa wa rasula, duk wanda yayi da'a ga Allah da manzon sa faqad faza fawzan, a haƙiƙa ya rabauta rabo wanda yake babba. Allah ka ba mu. To kenan wanda ya saba ma manzon Allah, menene mafhumi wannan magana? Mafhumul mukhalafa. Wanda ya saba manzon Allah shi ya bace, bata wanda take mai girma. To Allah ya tsare mu daga bata. Haka dai suratul Ahzab, tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم.
Na'am.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Magana ta ƙare. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma kana lil mu'minin, baya kasancewa ga mumini namiji wala mu'minatin ko mumina mace. Me ma'anar wa ma kana ga malaman shari'a? Ai la yahillu, baya halatta ga duk wanda ya ce yayi imani, namiji ne ko mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amra, in Allah da manzon sun ka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khayratu, zabi ya kasance gare su min amrin ga al'amarin su. In dai kai imani, haka ke ma in dai ke yi imani, to yan an ka ce Allah ya ce, to ko da sabanin ra'ayinki, to aji ra'ayinki ki bai da Allah ya ce. Hakan ga yan an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, to aji ra'ayinka ko aji ra'ayinki ki bai da manzon Allah, to wannan shine imani. Amma to wai in yi abin nan da manzon Allah ce in yi ko in bari, hatta al'ana har yanzu baka zama imani ba. Ina fatar kun fahimta. In shekara 100 ka yi bisa ga ra'ayi, da ka ji ra'ayin ya saba na manzon Allah, ka saki naka ka bi na manzon Allah sallallahu alaihi, to wannan shi ya imani. Shine ma'anar wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin, baya halatta ga mu'mini namiji, haka baya halatta ga mu'mina mace, idza qadallahu wa rasuluhu amra, in Allah da manzon sun ka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khayratu, zabi ya kasance gare su min amrihim ga al'amarin su. Sai Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba ma Allah da manzonsa, faqad dalla, haqiqa ya bace dalalan mubina, bata wadda take mabayyaniya, bata wadda bata da wata shubha, bata bayyanan. In kana neman batacce, to duk wanda ya saba ma Allah da manzonsa jawo shine batacce, bata bayyana. Allah ya tsare mu daga bata. To ya ku jama'a, manzon Allah, Allah ya lamunce duk wanda ya saba mishi ya bace. Don Allah matsayin manzon Allah karama ce. In mun bi manzon Allah mun yi wauta, mun yi jahilci, mun yi ba daidai ba. A dole ne gare mu biyar manzon Allah. Kullum addu'ar mu Allah ka tsare mu daga saba manzon Allah. To wanda adda wannan daraja a wurin mu kuma a wurin Allah tabaraka wa ta'ala, wanda Allah ya shelanta ma duniya irin darajarsa, wanda ya bi shi ya raba wata, wanda ya bi za a yi mai rahama, wanda ya bi shi ya shirya, wanda ya bi shi ya yi kaza, wanda ya saba mai ya bace, wanda ya saba mai za mu sa shi wuta. Kuma kaka zo a gaba gare mu ka surha mai zagi kuma ka ce a zauna lafiya. Ina magana zaman lafiya take? Jama'a, in dai sai an zagi manzon Allah aka zauna lafiya, kada Allah shi kawo mana irin wannan zaman lafiya. In dai sai an zagi manzon Allah ake zama lafiya, to irin wannan zaman lafiya Allah muna roƙon kakka kawo mana shi. Mu ba mu da buƙatar zama lafiya da a zagi manzon Allah. Zama lafiya kan to a mutunta manzon Allah shine zaman lafiya a wurin mu. Amma kana zagin manzon Allah, to bala'i kowane iri na na ƙasa da bisa ka neme shi. Ina fatar kun fahimta. To aya ta gaba duk dai suratul Ahzab, tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun.
Uswatun koyi hasanatun kyakkyawa laqad kana lakum haqiqa ya kasance gare ku fi rasulillahi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi mai salati mana. Abin koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku ga manzon Allah. In ji wa? In ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wacce mu yi koyi da manzon Allah? Allah. Don haka manzon Allah ya kai ko bai kai ba? To mutumin da an ka ce Allah ya umurce mu mu yi koyi da shi kuma kace shi zaka wulakanta a gaba gare mu, ka nemi zaman lafiya? To sai Allah ya ce amma wa zai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda ke ƙaunar Allah da kuma ranar lahira, wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Allah ka sanya mu cikin su. Don hakan ga an umurce mu mu yi koyi da manzon Allah. Manzon Allah abin koyi ne gare mu ga komi, in bancin da abubuwan da an ka keɓance khalisatan laka min dunil mu'minina. Akwai abubuwan da shi ɗaya an ka yaddan mai Yesu. To in ba irin su ba, duk abin da annabi yayi haƙƙi ne gare mu mai koyi da shi. Mu yi koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga aqidar mu. Kakka yadda aqidar ka ta saba ma aqidar da manzon Allah ya zo da ita. Abinda za ka kudurcewa na imani shine aqida. Kakka yadda ka kudurce wani abu a tambaye ka ba ga manzon Allah ka samu wannan aqida ba. Sannan ga ibadodinmu, sallah ce, azumi ne, zakka ne, hajji ne, sauran abubuwan na ibada duka, kakka yadda kai wani abu ba yadda manzon Allah ya ce ba. Hakan ga mu'amalolin mu, aure ne, kasuwanci ne, ciniki, komi za mu yi, komi namu ya zan yadda manzon Allah ya karantar. To wannan in mun kai haka nan mun zama biya manzon Allah na haƙiƙa ne. Allah ya ƙara mishi tsira da aminci. Suratu Muhammad aya ta 2, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Tabaraka wa ta'ala har sura ya keɓance ga annabinsa ya sa mata suratu, an ka sa mata suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don mi da an kira wannan surar mai albarka suratu Muhammad? Saboda an ambaci sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ciki. Ƙarshen ta Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. Ba cikin suratul Fatah ne. Eh? To gashi nan ma an ambata wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaga saboda an ambaci sunansa ciki, to sai an ka samu ta suratu Muhammad. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina amanu, wa'inda sun kai imani, wa amilus salihati, sun ka aikata ayyuka nagari, Allah ka sanya mu cikin su. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, kuma sun kai imani da duk abin da an ka saukar ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa huwa alhaqqu min rabbihim, alhali abin nan da an ka saukar ma annabi Muhammadu shine gaskiya daga wurin ubangijinsu. In ji wa? In ji Allah. Allah ya faɗa mana cewa duk abin da an ka saukar ma annabi Muhammadu gaskiya ne, da wuri ne yake. Don haka muna da sauran shakku? Madalla. Wannan yana da girma a wurinmu ko ba zai yi girma ba? Sai yi girma. Yace wa amanu bima nuzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayyi'atu. Waɗanda sun kai irin wannan imani, Allah ya ce kaffara anhum sayyi'atihim, Allah ya kankare musu miyagun ayyukansu, wa aslaha balan, kuma Allah ya kyauta musu halinsu. Kenan kamar Allah yana faɗin gajiyar da zai bayar, sakamakon da zai bayar ga waɗanda sun kai imani, sun ka aikata ayyuka na gari, sun kai imani da duk abin da an ka saukar ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mi Allah zai yi musu? Allah zai kankare musu zunubansu kuma ya kyauta musu halinsu. Don haka duk mai son Allah ya kankare mai zunubinsa, ya kyautata mai halinsa, to ya yi imani da annabi Muhammadu abin da an ka saukar. Imani an ka nema mu yi da annabi, ba zaginsa ba. Imani da girmama annabi an ka ba mu aibanta shi ba. Kun ba mu ƙyale wani aibanta a ce mu yi hankuri, ba mu hankuri, ku haɗa musu ba mu hankuri ga irin wannan. Ba mu hankuri. Muna hankuri ga komi. Wasa duk wasa ce banda dogara uwa miji da taɓarya. Ba ka sun ka ce ba? To wasa duk wasa ce gare mu, muna tolerating ɗin komi duniya wallahi banda taɓa annabi Muhammadu. Na race da Allah in kayi girma Najeriya kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Muhammadu Buhari nan ka ga ya taɓa, wallahi muna lankwashe shi. Balle wani ƙaramin kahiri. Ko da security nan ka ahama mun kai gare shi wallah mun sa mai taya.
To farko farko suratul Fatahi kuma Allah dai ya faɗi darajar manzon Allah, yace inna fatahna laka fatahan mubina.
Inna fatahna laka fathan mubina.
Na'am.
Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Na'am.
Wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Wa yansuruka Allah.
Wa yansuruka Allah nasran aziza.
Tabaraka wa ta'ala ya buɗe wannan surar mai albarka, suratul Fatahi, yace inna fatahna laka, lalle mun yi buɗi gare ka ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama, fatahan mubina, buɗi wanda abbayyananne. Menene buɗin? Sai wasu ka ce fatahu Makka. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ko alama fatahu Makka ba shine buɗin da Allah ke nufi ba nan. Me ji abin da ya jawo fatahu Makka shine buɗin. Me ya jawo an kai fatahu Makka? Sulhun da an kai da kafiran Makka shekara ta 8, sulhu a Hudaybiya. Ai sababbiya sun saba ma wata ka'ida ta sulhun, Allah ya ce sun saba je a yaƙe su. An ka zo an kai fatahu Makka. Dan Mas'ud ya ce don haka sulhun nan da ƙwaruwa ta bayyana ƙarara, kafiran Makka sun ƙwari Annabi Muhammadu da sauran musulmi. Annabi ya ce a yi hankuri. To sababbiya hankurin da musulmi sun kai sai Allah ya ba su buɗi. Shine wannan sulhun da an kai shine buɗin. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna fatahna laka, lalle mun yi buɗi gare ka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, fatahan mubina, buɗi wanda yake bayyananne. Mun yi wannan ne liya gafira laka Allahu, domin Allah shi gafarta maka ma taqaddama min zambika, duk abin da ya gabata na zunubinka, wa ma ta'akhkhar, da abin da ya jinkirta. In har annabi na da zunubi sallallahu alaihi wasallama, to da wanda ya gabatar da wanda zai yi nan gaba duk Allah ya gafarta mishi. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma domin Allah ya cika ni'imar sa gare ka, wa yahdiyaka, kuma domin Allah ya shiryar da kai siratan mustaqima, tafarki wanda addaidaitacce. Wa yansuraka Allah, kuma Allah domin Allah ya taimake ka nasaran aziza, taimako wanda yake mabuwayi. Taimako mabuwayi. Yanzu wanda Allah yawa wannan take don Allah ƙaramin mutum ne wurin Allah. Allah ya sheshe da duk zunubinka in har kana da wanda kai da wanda za ka yi gaba duk an yafe ma. Sannan kuma Allah zai cika ni'imar sa gare ka. Duk abin da aka ce ma ni'ima, Allah ya yi ma annabi alƙawarin zai cika ta gare shi. Me ni'ima? Babban ni'ima ita ce ni'imar imani. Sannan kuma Allah zai shiryar da kai kuma tafarki wanda wannan duk Allah da yake wa annabi waɗannan alƙawarin, kuma duk Allah na saba alƙawari, duk ya cika ma annabi su. Kuma Allah zai taimaka ma taimako mabuwayi. Shi yasa kaga duk kafiran duniya su taru zagi manzo Allah, ba su rige manzo Allah da komi. Amma mu umurni ne an ce mu kashe, don haka sai mun kashe. Amma ba wai don zagin su yana rige manzo Allah da wani abu, komi bai rige manzo. Wallahi yanzu sannan duk wani mai ranki rankin imani da bakin kes din da bawar zuwa yau an yi musu caji. Duk inda an ka taɓa manzon Allah mai damma masu imani imani, ƙara masu imani imani kawai yake yi. Sannan kan kuyi tsammani wani matsayaci ko wata matsayaciya irin Deborah ko wani Isaac ko wani shugabannin ƙasashe guda nawa ya fuskanci ƙalubale akan taɓa addini. Kudiba shugaban ƙasar America Bush Junior, bayan ya gama duk shegantakar da ya kai ya fatattake Iraki ya yi mai wata rana ya zo ganin sojojinsu da Iraki. Wani ɗan jarida cikin 'yan jarida da an ka ce zo su yi kwabarin, ɗan jarida ne musulmi, ashe yana da haushin abin da Bush yawa musulunci. To yanzu ga shi ga Bush, duk da yake bai iya kaiwa ga jikin Bush, amma kun Bush ba zai koma gida ba sai ya nuna cewa musulunci yana da masu iya ɗaukan mai fansa. Ɗan jarida ne, ba soja ba ne. Da ya rasa wadda zai yi yanzu ɗan sai ya ɗebe takalminsa. Bush na jawabi ya daɗe dibin ya kaɗa mai takalmi, ya koma ɗebe guda ya jihe Bush da shi. Lokacin da ya haka ya san za a ɗaukan mai mataki ko bai sani ba? Ya sani, amma ya fi son a kashe shi, amma dai sai ya ɗauko mu musulunci fansa. To haka muke mu musulmi. Kakka yi tunanin ai za mu kashe ku, wallahi mu babu ruwanmu da mutuwa. Mu mun hisun mu yi shahada bisa ga aulakanta addinin mu. Ya jehe Bush da takalmi. Don haka ya rage bakin ciki ko bai rage ba? Yanzu wannan ɗan jarida da a ce ga shi ga Bush, mihu ga tsammani, wallahi kafin su ɓamɓari Bush ya ɗauke wuta ya kashe shi. Amma tun da bai iya kai kusa gare shi, ma la yudraku kulluhu, ma la yudraku kulluhu La yutraku julluhu. Duk da bai iya kai kusa ga Bush, kudurinsa ya kashe Bush. To tunda bai iya kaiwa kusa gare shi, amma kuma Bush dai sai an yi mai wani abu na tu'annati don a nuna mai ya taba abin da bai kamata a taba ba, ya taba abin da ba a taba a kwana lafiya, sai an ka jefe da takalmi. Balarabe ya jefe ka da takalmi, iyakar ƙarshen wulakanci kenan da zai yi ma. To abin da yawa Bush kenan, shugaban ƙasar America, wayanda ke ganin shi an number one citizen duk duniya. America gan ta kai tafi kwato shugaban ƙasar su an ka wulaƙanta akan addini. To ina wani maciyaci ka taɓa addini ya kwana lafiya? Daga America sai ina? Sai Faransa. Su ne super powers. Shugaban ƙasar Faransa ba da daddare ba, ba cikin sirri ba, da rana ƙarin ya zo da security sa gaban kowa, taro ne ake yi, ya biyo yana ba mutane hannu. Ashe akwai wani musulmi nan da ke da haushin abin da yawa musulunci. Yana zuwa ya daɗe dibin shugaban ƙasar Faransa, da ya rabga mai mari, da ya rabka sai da ya girgiza hakan. Jama'a, jama'a, an mari shugaban ƙasa ko ba a mara ba? Akan me an kamari shugaban ƙasa? Yanzu wannan da a ce yana iya kaiwa, kuna tsammanin gamarin zai tsayi? Wallahi alazim kashe shi zai yi. To waɗannan su ne musulmi. Balle Deborah banza, Deborah me? An kashe banza, an kashe kariya ta tai can kuma ta iskan mahushin Ubangiji. Ka gani? To ku diba, waɗannan duk shugaban ƙasashe ne na super powers, masu kurin su ne super powers na duniya, amma ga su an taka musu birki, an wulaƙanta saboda addini. Me ya gagara? Salman Rushdie da ina yayi batunci ga manzon Allah, yayi rubutu yawa manzon Allah batunci, wace ƙasa ce? Wace ƙasa? America. America ƙasar musulmi ce, amma yau shekara nawa Salman Rushdie yana can cikin kulle, bai isa ya fito ba. America, America ka taɓa manzon Allah, fita ta gagare ka. Haka tunanin mutum ya taɓa manzon Allah, Sakkwato birnin Shehu Dan Fodiyo, birnin musulunci, ya kai labari? Kai ma dai ka zan sakare, ka zan sakare. America mutum ya taɓa musulunci, rayuwa ta yi mai kunci. Ka yi tunanin Sakkwato birnin Mujaddidi Dan Fodiyo, birnin jikokin waɗanda kakannin sun kai jihadi sun ka tabbatar da addini, wani ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai tunani ya kai labari? Wallahi mu muna nan mun buɗe kunnuwan mu barankan barankan, jiran ɗaya muka yi mu ji an ce an zaga, a sa shaida mu mu kashe shi. Mu ya kanmu mu kashe. In baka son a kashe ka, to haka zaga. Shi as saƙon da nake aika ma Kiristoci, kun ji matsayin manzon Allah gare mu. Ba wai magana ce wadda ake iya zanna a yi sulhu ba a daidaita ga wannan. Zaman ku lafiya, garuruwan mu guda, ku kama baku nan mu ga kama baku nan ku ga addinin mu da annabin mu. Amma wallahi kuna taba muna kashe ku. Kun ji? To Allah ya shiryar da mu. To bayan wannan kuma sai tabaraka wa ta'ala duk da cikin suratul Fatahi ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira.
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Na'am.
لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
Allahu akbar. Tabaraka wa ta'ala ya ce inna arsalnaka, haqiqa mu mun ka aiko ka, mun ka aikowa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce haqiqa mu mun ka aiko ka shahidan, kana mai shaida, wa mubashiran, kuma kana mai albishir, kana mai kawo bushara, wa nadhira, kuma kana mai gargaɗi. Bushara shine yan albishir da abin da ke faranta rai ga wanda yayi imani, akwai aljanna, bushara da aljanna, Allah ka bamu. Gargaɗi kuma ga wanda ya kafirce cewa akwai wuta. Lituminu billahi wa rasuli, mun aiku manzon Allah ne da albishir da kuma gargaɗi domin ku yi imani da Allah da manzonsa, ya ku mutane. Wato azziruhu, kuma domin ku karfafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me an ka nema gare mu? Mu karfafe shi. Wato waqiru, kuma ku girmama shi, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaka bai da Allah ya ce cikin suratul Araf shekaran jiya, in ba ku manta ba ko, ya faɗi irin waɗannan kalmomin. To kaga Allah ya yi mana umarnin cewa mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu karfafe shi, sannan mu girmama shi.
Yanzu ya ku Kiristoci, mutumin da Allah Ubangiji mu ya umarce mu cewa mu zo mu yi imani da shi, mu karfafe, mu girma shi, za ku zuwa gaba gare mu kuna zagi cikin garuruwan mu, kuma ku yi tunanin ku zanna lafiya? Wallahi babu zaman lafiya gare ku. Kuna jin wannan da gare ni? Wallahi babu zaman lafiya ga duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin al'ummar musulmi. Kai mana cin fuska, mu ma sai mun yi ma. Kai mana ta'addanci na ƙarshe, mu ma sai mun yi ma ta'addanci na ƙarshe. Tunda ba kai ɗaya ka iya ta'addanci, mu ma mun iya. Ta'addanci na ƙarshe shine zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta'addanci na ƙarshe shine mu kashe kamar raba ka da rayuwarka. To sai Allah ya ce wato azziruhu, ko karfafe shi, wato waqiru, kuma ku girmama shi, wato sabbihu, kuma ku tsarkake shi. Shi wa ake tsarkakewa? Allah tabaraka wa ta'ala. Ku tsarkake Allah bukuratan wa asila, safiya da mareci. Don haka cikin wannan ayar Allah ya yi mana umarni mu yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu ƙarfafa shi, mu girmama shi. Wanda an ka ce mu girmama, kaga shi ko zagi da aibantawa kishe girmamawa ne, eh, da wulakantawa kishe girmamawa ne. Kaga muna gini, kana rushewa, yaushe gini mu zai tsawo? Don haka ba za mu ƙyale ka kan lalata mana gini ba, za mu kashe ka saboda ginin mu ya tashi. Allah ya shiryar da mu. Haka dai cikin suratul Fatahi, tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah.
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم.
Magana ta ƙare, eh.
فمن نكث فإنما ينكث على نفسه.
Na'am.
ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Fasayu'tihi.
ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما.
Na'am. Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladhina yubayi'unaka, lalle waɗannan da ke mubaya'a da kai ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yaya ake mubaya'a? Ka kawo hannunka ka hada da na wanda kake wa mubaya'a. Nayi mubaya'a da kai akan shiga musulunci, nayi mubaya'a da kai akan jihadi, nayi mubaya'a akan komi, ana mubaya'a. Wasu sahabbai sun yi mubaya'a da manzon Allah akan ba za su riƙe kowa komi ba. Haka yake ko ba haka yake ba? Shi yasa daga cikin su wa'annan da nayi wa manzo, nayi mubaya'a da manzon Allah, ba su roƙon kowa komi. Ɗayan su na hawan raƙumin sa ko abin hawarsa, sai bulalarsa ta faɗo, bai iya cewa wani don Allah mai komai, ai ya roƙa, a ya alƙawarin bai roƙon kowa komi. Sai ya sauko daga abin hawa, sai ya ɗauki bulala, sai ya sake hawa. Kowa bai roƙo komi. To mubayi'an nan, lokacin da an kai mubayi'a da manzon Allah shekara ta 8 a Hudaybiya, akan me an kai mubayi'a da manzon Allah? Ya tura Sayyidina Uthman da mafarki manzon Allah yayi cewa sun taimaka shi da sabon sun yi umra. Sun ka ce to manzon Allah, tunda maholkin ku wahayi ne, mu tafi mana. An ka shirya an ka tafi. Sun ka kai nan bakin haramin Makka, wuri da ake kira Hudaybiya, yace to mu tsaya nan. Na san halin mutanen Makka, lokacin ba su musulunta ba. Ka san kafiri ba hankali gare shi ba. Sai ya ce a samu wani ya je ya gaya musu ba yaƙi mun ka zo ba, don lokacin ana yaƙi tsakaninsa da su. A je a gaya musu ba yaƙi mun ka zo ba, ibada umra kawai mun ka zo yi. Wa zai zo? Ya ce kai Usmanu tafi. Usmanu ya zo, sun ka buga hannu ga ƙasa, ba su yadda manzon Allah ya shigo garin su ba. To daɗewar da Usmanu ya yi, ya ta gidan wannan dattijo, ta gidan wannan dattijo yana roƙon su, sai shedan ya zo cikin musulmi kuma sahabban manzon Allah, sai ya jefa mugunyar magana cewa ai kafiran Makka sun kashe Usmanu. Sai hankalin maza ya tashi. To saboda manzon Allah ya natsar da su, shi annabi ya san ba a kashe shi ba, amma saboda ya natsar sai ya ce ku zo ku yi min mubaya'a, in dai har sun kashe Usmanu to ba za mu koma gida ba sai mun yaƙe su. To an kai mai mubaya'a, mun yi mubaya'a da kai akan ba gudu ba ja da baya, in dai sun kashe Usmanu sai mun yaƙe su. To wannan mubaya'ar, hada hannun da sun kai mubaya'a da manzon Allah, ku tsaya ku je da Allah ya maishe ta. Yace innal ladhina yubayi'unaka, lalle waɗannan da ke mubaya'a da kai, inna ma yubayi'una Allah, abin sani kawai da Allah suke mubaya'a. Yadullahi, hannun Allah, fawqa aidin, yana saman hannu, ai hannun nan naka kamar hannun Allah ne suke hadawa. Wannan da adda wagga daraja haka cewa ka zo ka zagaye gaba gare mu bo ƙyale ka. Eh, ku jami'an Najeriya, ku jami'an tsaro, ku yi adalci. Kun ji matsayin manzon Allah. Mubaya'a yayi, Allah ya amsa yace ai da shi an kai mubaya'a.
Man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya bi manzon Allah, Allah ya bi. To wanda adda wannan daraja aka cewa kuma a zo a surfa mai zagi gaba gare mu, wani karin banza aladai ya zo ya surfa mai zagi gaba gare mu kuma wallahi sai mun kashe shi. Ku jiya jami'an tsaron na ka akai muku suru ba magana boyo ta, wallahi sai mun kashe shi. Duk wanda ya ce ba a kashe shi wallahi ya muku ƙarya. Na rantse da Allah in muna da shi sai mun kashe shi. Kun ji. To sai Allah ya ce faman nakatha, wanda ya warware mubaya'ar da ya da manzon Allah, fa inna ma yankuthu ala nafsi, ya warware ne ga kansa. Wa man aufa, wanda ya cika bima ahada alaihi Allah, ga abin da yawa Allah alƙawari a kansa, tunda mubaya'a ai nau'i ne na alƙawari. Nayi mubaya'a da kai akan kaza, kamar na yi alƙawari ne da kai akan yin abin nan. To wanda ya cika bima ahada alaihi Allah, da abin da yayi ma Allah alƙawari a kansa, Allah ya ce fasa yutihi ajran azima, da sannan Allah zai bashi sakamako lada wanda yake mai girma, sakamako mai girma shine gidan aljanna. To kaga wanda Allah ke cewa in an yi mubaya'a da manzon Allah, da Allah an kai mubaya'a, wannan ƙaramin mutum ne? Ba ƙaramin mutum ne ba a wurin mu. Suratul Fatah dai tabaraka wa ta'ala can ƙarshen wata aya ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu.
ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
La min tahtiha wa man yatawalla yu'adhibu azaban alima.
ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yayi da'a ga Allah da manzonsa, ku diba duk inda an kai magana da'a ga Allah sai an kawo ta manzon Allah sallallahu alaihi tare suke. Duk wanda yayi da'a ga Allah ya ki da'a ga manzon Allah, Allah bai son da'a da yayi mishi. In kana son Allah ya karɓan ma da'a sai ka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah ya ce wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda yayi da'a ga Allah da manzonsa, yudkhilhu jannatin, Allah zai shiga sai wasu irin gonakin aljanna tajrimin tatal anhar, wanda koran muke gudana ƙarƙashin su. Magana ta kare kurma maka ce jama'a, duk ƙoƙarin da wani mai addini, in musulmi ne, in kirista ne, in ba yahude ne, in mai duk mai addini mai ƙoƙarin da yake yi na addinin nan don ya samu aljanna, to ga shortcut na shiga aljanna, kai da'a ga Allah da manzonsa. Duk wanda ya yi da'a ga Allah da manzonsa, yudkhiluhu, Allah zai shigar da shi jannatin, gonakin aljanna tajrimin tatal anhar, wadda koran muke gudana ƙarƙashin ta. Wa man yatawalla, wanda ya juya baya kuma ya ƙi da'a ga Allah da manzonsa, yu'adhibhu, Allah zai azabtar da shi azaban alima, azaba mai zogi. Me azaba mai zogi? Azabar wuta. To kun ga wannan aya ai ya kamata mu kwana nan ko? Madalla. Kaga Allah ya ga duk maganganun da mutum da bakin wancan sati zuwa yau, duk ayoyin da muka kawo, wannan aya ta kunshe su. Allah ya dunkule cikin wannan ayar. Wanda yayi da'a ga Allah, Allah zai shiga sai aljanna, gonakin aljanna wanda koran muke gudana ƙarƙashin ta. Wanda ya saba, wanda ya juya baya kuma ya ki imani da Allah da manzonsa, ya ki da'a ga Allah da manzonsa, Allah zai azabtar da shi azaba mai zogi. Shikenan magana ta kare. To yanzu wanda Allah ya lamunci in mun bi Allah zai samu aljanna, in mun saba mai zai samu ta, kuma shi don Allah daraja ta karama ce. To shi za ka zo ka zaga kuma garin mu, kuma gaba gare mu, kuma ka ce ka kwana lafiya, dan wace kahira kake? Wace kafira uwarka? Don haka wannan duka sako ne muke aikawa ya ku jama'a. Tunda dai mun lura ba ku sani ba, to yanzu kan ai ga ƙofa mun buɗe muku ko? Kowa ya ji matsayin manzon Allah. Kuma har yau ban kawo hadisi ba, duk ayoyin Qur'ani ne. Akwai musulmin da bai imani da Qur'ani ba? To daidai da waɗannan lalatattu, waɗannan da ke yi muku maganganu don ku ji daɗi, wallahi duk munafukai ne, ƙarya suke yi muku. Duk waɗannan ayoyin da na karanta sun yadda da su. Munafunci ne kawai. Wani ko don abin da yake samu ga hannunku, wani don kare kujera su ɗan siyasa ne, wani shi ko mallami don ya samu karɓuwa a ce eh ai shi ba ɗan ta'adda ba. Tun yau an kai da kilarin ɗan duk wanda an musulmi ɗan ta'adda ne, tunda sun ce ba abin da ke karantar ta'addanci illa musulunci. Ba ga Isaac can ba ya ce duk inda ɗan ta'adda yake duniya musulmi ne. Mun ka ce to ga 'yan IPOB, gwamnatin Najeriya ta yi declaring ɗinsu 'yan ta'adda, musulmi ne. Dan neman makarecin banza, kahiri makareci, lalatacce, shegen yaro, Isaac shegen yaro, mushrikin banza. To ga 'yan IPOB nan, Ana nan ana kaga duk waɗannan malamai da sauran manyan arewa da annan suna faɗa wai an kashe Debora, an yi ta'addanci, an yi dabbanci, an yi hamajiya, an yi menene, duk Allah ya kunyata su. Ba a yi sati guda ba sai da Allah ya kunyata su. Yanzu dai Debora ɗaya mun haka kashe ko? Don Allah haka sadda mun haka kashe ta ko ta yi laifi? Laifin mi ta yi? Annabi mu ta zaga. Duk wanda ya zagi annabi mu muna da lasin da wurin Allah, kuma ba wai shari'ar musulunci ba, har abin da yake cikin Bible. Kai Bible ma ya fi Qur'ani tsanani. Don Bible ba sai annabi ba, ko ubanka ka zaga Bible cewa a taro a kashe ka. Yana cikin Bible. Wanda ya zagi ubanai, jama'a su taru su kashe shi. To uba, to da uba da manzon Allah wai girma? Manzon Allah. To Bible cewa ko ubanka ka zaga a kashe ka. Hukuncin kisa Bible ya yi ma. Kai, ina fatar kun fahimta. To bayan wannan shegiyar yarinya ta zagi annabi mun kashe ta, to sai ga wata boyar Allah can Harira da ƴaƴanta huɗu. Ita ko Harira kun kashe, an kashe ta kamar yadda mun kashe Debora. Ku zo ku faɗa mana mu haɗu laifin da Debora ta yi mana ko? Harira me laifin da ta yi an kashe ta? To ina masu cewa ba a ɗaukar doka ga hannu? Su waɗanda kashe Harira su ba ma ga hannu, su ga ƙafa sun ka ɗauki dokar. Don su laifin komi ba ta yi musu ba. Allah ya kunyata ‘yan ba a ɗaukar doka ga hannu ko bai kunyata su ba? Allah ya kunyata su. Ɗaya kenan. Sati guda ranar Alhamis da an kashe Debora, Alhamis ta zagayo sai ga wani abu ya faru Abuja. Unguwar Daidai, kun san Daidai ko? Unguwar Bello Yabo kenan. Inda duk kun ka ji Bello Yabo Abuja, to ban bar Abuja sai na zo Daidai na yi wa'azi. Eh? To Daidai, mararraba, in daidan nan ka tashi daidai nan ne maraba da Abuja ko? To daidai wani ɗan kabu-kabu Bahaushe sai ya ɗauko wata inyamura, wata Ibo, Kirista, ya yi mata kabu-kabu, ya ɗauko ta da mashin, suna tafiya, sai shi bai san da bombs ba, sai ya taka bomb, mashin ya tuma sai sun ka faɗi. Suna faɗuwa shi Allah ya tsallakar da shi ya faɗi gefe shi ɗan kabu-kabun. Ita kuma da yake lokacinta ya sai ta faɗi tsakiyar titi sai ga tirela, sai tirela ta bi bisa kanta. Kan kafira ya fashe. Don Allah za mu ɗauka da gangan ɗan kabu-kabu ya kada ita? Ƙaddara ce ta taho ko? Kuma ai ba ɗan kabu-kabu ya kashe ta ba. Sun faɗi mai tirela ya take mata kai. Sai kawai ‘yan uwanta Ibo waɗanda ke kasuwanci nan daidai sai sun ka taso, wai sai sun kashe ɗan kabu-kabun nan. Me za su yi kenan? Za su ɗauki doka ga hannu. To ina malamai masu faɗin ɗaukar doka ga hannu? Sati guda da kashin Debora wannan abu ya faru cikin garin Abuja. Ibo sun ka taso sai sun kashe ɗan kabu-kabu. Sai ‘yan uwansu ‘yan kasuwa da suke kasuwanci tare da su musulmi sun ka taso sun ka ce to ai ba laifin ɗanka, ƙaddara ce takka, kuma kun ga tirela ta take ta. Sun ka ce lallai sai abu ya zama rigima. Kawai Ibo ashe dama da shirin sun ka shiga kawai sun ka ɗauko bindigogi. Sai sun ka kama harbin waɗannan Hausawa wanda ba hawa ba sun sauka ba. Sun haka kashe mutane, sun ka raunata da yawa. Me sun ka yi? Sun ɗau doka ga hannunsu. Ƙaddara ma ɗan kabu-kabun ya kashe wannan da ya ɗauko. Me ya kamata? ‘Yan an bi ƙa'ida waɗannan malaman, ‘yan uwa ne su je su kai ƙara ga hukuma a kama ɗan kabu-kabun. ‘Yan uwanta. To amma mi sun ka yi? Sai sun ka ɗauki doka ga hannunsu. Amma da yake su shafaffu ne da mai dama waɗannan masu maganar, ai takaicin manzon Allah suke ji. Kaji ai sun yi shiru, komi baka ji sun ce ba game da wannan. To ka gani, sati guda bayan kashe Deborah, ranar Alhamis, Alhamis na zagayowa abin ya faru cikin garin Abuja, unguwar Daidai. Ibo sun ka ɗauki bindigo sun ka halbe mutanen da ba ma 'yan kabu-kabun ba. Sun kashe da yawa da sun jikkata da yawa, za ka suna asibiti. Su kuma musulmi sai me? Yanzu ƙara za su kaiwa, su ma sun ka ɗauki doka ga hannunsu. Don haka maganar ɗaukar doka ga hannu jama'a, sanda za ka ɗaukar doka ba ka kosa sanda za ka ɗaukar ta ba. To yanzu Ibo sun yi ma Hausawa wannan ta'addanci, su kuma ƙyale rungume hannunsu za su yi. Kai da tsuye wancan da tsuye ka su halbe shi ya ƙyale ka. Kowannenku da tsuwayu kamar gyan ɗumma kuma ya ga. Sai Hausawa sun ka gwada mu su ma maza ne. Ko ba su da bindigogi sun ka samu katako 2 by 2.
Inda an haga inyamuri a buge da 2 by 2. Su ma sun ka ɗauki doka ga hannunsu. Ya yi daidai ko bai daidai ba? Ya yi daidai. Wanda duk an kawa ya ɗauki doka ga hannu ne, in don wagga hukuma ta wallahi ba ta ɗebe mata takaici. Kaji maganin kada a rama, kada a fara. Ba masu ɗaukar doka ga hannu aka wa wa'azi ba, masu fara laifin, masu tsokana su ya kamata kowa wa'azi in kuna da bakin wa'azi. Ya ku lalatattun malamai. Kuma ba wai ɗaukar dokar ya yi musu ciwo ba su waɗannan masu magana, a'a, don me aka kashe ta? Ƴar uwarsu ta. Deborah innarsu ta, ƙauna uwarsu ce. Jama'a, cikin su ba mu samu guda wanda ya zo ya ce mun yi Allah wadare da abin da Deborah ta yi na zagin annabinmu ba. Sannan su ko musulmin da sun ka kashe ta mai babu wanda ya ce haka, wanda duk ya buɗe mugun baki ne abin mun yi Allah wadare da waɗanda ɗauke doka ga mu ko mun yi Allah wadare da kai. Kuma in ɗan siyasa hake za ka gani don sai mun kashe ka ga karon ga. Duk ɗan siyasar da ya buɗe baki ya ce ya Allah wadare ku kasai. Ku yi Allah wadare da shi. Wasu an fara kashi sun fara samun ƙuri'a biyu ko? Madalla, kaga musulmi sun yi Allah wadare da su. Duk wanda lalura kuka tasowa bai goya muku baya ba ta addinin ku, lalura ce na tasowa ta duniya ku goya mai baya. Kun zan sa karkaru in kun kai haka nan. In dai ta tabbata ya faɗi, to shikenan ku kasai, ku ka da shi, ku zaɓi wani. Kuma ko da ya ba delegate kuɗi, ku amshi kuɗin ku amma ku kasai. Ka san bana babu waɗanda ya sheri kamar delegates. Wani ya rubuta ga Facebook ya ce in ka ga mutum gobe lahira an kakkare shi, duk inda ka zuwa an kakkare an jawo shi ga ƙasa, to delegate ne. An jawo shi ga ƙasa za a wuta da shi, delegate ne. To Allah ya shirya da mu. To irin waɗannan suna da yawa waɗanda sun ka faru. Kaga Allah ya kunyata waɗanda annan suna cewa sun yi Allah wa dare ko? A shi ma su ma Allah ya wa dare da su. To ina ganin sai mu tsaya nan. En kun san al'adar karatunmu, muna karatu ne irin yau Juma'a da Asabar da Lahadi. Sati biyu da na wuce in kullum ranar Juma'a kawai ake bayi Asabar da Lahadi ko? To wasu uzurruka ne gare ni, amma alhamdulillah Allah ya gusan min da su. Don haka yanzu na koma normal, babu uzuri. Don haka za mu yi yau, za mu yi gobe, za mu yi banda gobe insha Allah ta'ala. Don haka gobe ku fito mu yi da karanci ayoyi masu bayanin darajojin manzon Allah, sannan mu shiga ga ayoyi masu bayanin waɗanda na ci mutuncin manzon Allah, su ko meye hukunci. Duk za mu kai har mu kai ga inda aka so a kai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.